Ubangijinsa. Sannan ku yi biyayya ga shugabanninku. Biyayya kuma ga shugabanni ana yin sa ne a inda bai saba ma Allah ba. Amma inda biyayya ga shugabanni ya saba ma Allah, ana baran-baran da shugabanni ne. Ba a yi musu biyayya akan inda dokarsu ta saba da dokar Allah. Sannan biyayya ga shugabanni ana yi musu biyayya ko da akan zalunci ne. Ba daidai ba ne don shugaba yana zalunci ka ce ba za ka yi biyayya ba, sai dai ba za ka mai biyayya akan zaluncin ba. Amma dole dai a matsayin shi na shugaba za ka bi shi. Sannan ba daidai ba ne cikin mutane su ɗauki aƙida ta zagin shugabanni ko tsinemawa shugabanni shine ɗabi'arsu a matsayin mafita ga cikin mawuyacin halin da suke ciki. Babu inda aka haka aka taɓa samun mafita duk duniya ta wannan hanyar. Shugabanni da zagi da cin mutunci ko da tsinuwa ba a taɓa samun mafita ta wannan hanyar ba. Ana samun mafita ne ta hanyar mayar da al'amari zuwa ga Allah da gaya ma Allah zaluncin da suka muku. Sannan ba a taɓa samun mafita ta hanyar fito na fito da su ba, nan ma ba mafita. To saboda haka kaga a matakin da ake ciki, me ya kamata talakawa su yi? Su gaya wa Allah. Idan shugabanni sun hana ku falalan da Allah ya ɗora musu a kansu, ku gaya ma Allah cewa sun hana mu falala, Allah ka ba mu naka falalan. Yawwa. Yanzu idan ka duba ƙasar nan, me bai lalace ba? Ba abin da za ka taɓa ka latsa wanda bai lalace a ƙasar nan ba. Kuma lalacewan ba irin lalacewa ta sama sa'al, cikakken lalacewa. To amma mafita ne a fito a tsine musu? Mafita ne a fito na fito da su? Ba mafita ba ne. Mafitar shi ne kowa mayar da lamarinsu zuwa gawa, amma kuma ba dalili ba ne na cewa ba za a fito kuma a gaya musu gaskiya ba. Ko kun bayyanta? Kamar yadda za a ga wasu sun ɓangare gida biyu. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke ganin cewa wai ba za a yi ma shugaba nasiha ba. Kwata-kwata kawai inda sun yi zalunci kawai ga jale su kawai, shikenan, kuma yadda al'amari zuwa ga Allah. Magana ma kafi wannan kuskure ne. Magana ko dole a yi. Magana kam dole a yi. Za mu je har gidan gwamnati mu gaya, in ba a ba mu kofan mu je mu gaya ba, mu hau bari mu gaya. Ba shi kenan ba? Amma dai mu ba za mu wa ba, ba za mu aibanta shugaba akan mumbari ba. Wannan kamar ita ce aƙidar da Khawarij suke da shi. Amma ba mu samu kofan da za mu gaya ma shugaba gaskiya ba, ba mu da wata hanya, kuma ga zalunci yawa, ga kisan al'umma yawa. To hanyar da ya fi isarwa mu hau mumbari mu gaya. Saboda su ma ai kusan sun fi yarda da wannan hanyar ta yi musu nasiha ka hau mumbari ka gaya. Sun fi gyarawa sama da ina gaya muku irin shugabannin Najeriya da nake gaya muku. Kowace ƙasa da irin salon shugabanninta. Haka mun kaga mun tsaya a tsakiya. Mun yi bara'a da waɗanda suka ce ba za a yi nasihar ba gaba ɗaya. Da abin da shugaba ya kai shiru. Sannan mun yi bara'a da waɗanda suka ce za su aibanta shugabanni kan mambari, su tsine musu, su la'ane su. Nan ma mai bara'a da su. Ina muka tsaya? Mun tsaya a tsakiya. Shine za mu gaya musu gaskiya a inda muka same su. Idan ba mu samu damar mu je mu same su mu gaya musu gaskiya ba, sun hana ku, ƙofofin ya rufe, ba wata ƙofa kuma ana cutuwa, sai mu hau bari mu aika sako cikin hikima. Wannan ita ce aƙidan mu da muka zaɓa, kuma aƙida bata saba Qur'ani da Sunna ba. Amma asaliya kuma ana zuwa ne gidajen shugabanni ana musu wa'azi. To yanzu ku kuma da zaran kun ga malaman ku sun je gidajen gwamnati ba su tsira ba, in sun ki zuwa ba su tsira ba, idan sun je sai ku ce sun je kwaɗayi, idan sun ki zuwa ku ce to gashi nan sun gaya sun ki gaya musu gaskiya. Har ma ya zamanto ma'aunin gane malamin gaskiya shine a samu malami wanda zai caccakan shugabanni, yana zagin su, yana aibanta su, yana musu rashin kunya. To sai a ce wannan shine malamin Allah. Shi kuma sun ziga shi sun mai kabbara a masallaci. Daga lokacin kuma da aka zo aka dabaibaye shi, masifa ta fada kan shi, duk masu kabbara nan zaka neme su ka rasa. Yanzu kuma bala'i yanzu me ya kama?
Iyalanka ba za a kula da su ba, wanda ma ya san da suke. To amma kalma ta gaskiya da za ka gaya ma shugaba, kana ganin idansa, ka ce ji tsoron Allah. Amma za ga wani malamin a mumbari ya fi zama jarumi, amma da za a ba shi ƙofa ya kalli shugaban ƙasa, ba zai fi iya gaya mashi ba. Nan kuma yanzu sai fara rara gefe yana kare self interest nashi. Wallahi akwai ɗaya daga cikin malamai a Abuja da yake ban labari. Ni da shi muna zaune. Yake cewa, malam, lamarin ƴan uwan malamai ba sai a hankali. Na ce, me ya faru? Sai ce akwai wani malami a wannan ƙasar tamu ta Abuja. Ya ce ya shahara wajen yi ma shugabanni hawan ƙawara. Ya ce ranar na wata rana sai muka je muka same shi. Muka ce, to yanzu dama ta samu, shugaban ƙasa ya ba da dama a zuwa mai nasiha. To tashi mu tafi. Da aka tashi za ka tafi. Ya ce wallahi da aka je, ya ce abin ya ba shi mamaki. Ga shi ga shugaban ƙasa, amma ya kasa ya gaya masa abin da ya kamata ya gaya masa. Abin da yake faɗa a mambarin nan ko ba yanzu ba shi yake faɗi ba yanzu. A nan ka yaudari mutane, nan kuma yanzu an zo ga ka gashi ya ce faɗa min, kana ta kama kame. Kana ta kama kame. Amma yanzu ka koma kan mambari ya nuna mutane cewa nan ne inda za a faɗi asalin gaskiya. Wala abin da ya gaya min kenan. Ya ce to ai kasa wasu malaman kasa ya za su yi su tara jama'a a ce su jarumai ne. To su kuma talaka sun fi son irin wannan. Ai ta tunzura mutane, ai ta kaza, ai ta kaza. Domin mun san kuma an ta yin wannan a baya, amma mafitan bai kawo. Wace irin caji ne ba a kan mambari ba a ƙasar nan? Wani cajin ne ba a yi ba? Amma me ya kawo? Wani mafita ya kawo? Ba mafita da ya kawo. To kun ga a nan annabi ya ce ku yi biyayya ga shugabannin shugabanni. Wa'annan shugabannin da Allah ya dora ku, ya dora musu ku a wuya, ya dora su akan ku. Allah ne ya ga dama ya haka. Sai ku bi su sau da kafa, don suke da komai a hannunsu. Wahalar da kuke sha, ku gaya ma Allah. Lantarki ya lalace, wutan NEPA ta lalace, ruwa babu, eh? Mai babu, 'yan makaranta sun tafi yajin aiki. A'a, to me ke existing a ƙasan? Abin da yake existing a ƙasan kadai shine position na party. Rikicin party ita kadai kake ji a ƙasan. Waye zai tsaya takara, waye ba zai ɗaya ba, waye zai shi kadai ne yanzu hankalinsu na can. Ga ASUU tana strike, ga mai ana shan wahala, ga wuta ya samu matsala, ga kidnapper tun na cin karansu ba babbaka. To talaka yana zai saka yanzu? Kaga ya zama rana zafi inuwa kuna. To yana za a samu matsala? To amma sai mu komawa ta. Amma yanzu ku gaya mutane nawa suka mutu saboda wahalar man fetur? Nawa aka mutu? Nawa suka mutu saboda wahalar wutan NEPA? Nawa suka mutu saboda wahalar ruwa? To kaga ashe kwananka ba zai kare ba, mutu ba za ka mutu ba sai wa? Sai kwananka ya kare. Da haka in sun riƙe falalansu, to shi Allah bai riƙe nashi falalan ba. Kuma Allah shi ya halicci bayansa, zai ba su yadda za su yi. Ba abin da ke existing yanzu a kasan sai rigimar party, ita kaɗai kake ji. Yanzu ka duba wannan gwamna na Neja, a lokacin da in ta'adda ke cin karansu ba babbaka, aka ɗauko rigima aka ɗora mishi. Ai kamata a duba ma ga wanda yake fama da matsala ta issue ta insecurity a ƙasarsa, bai kamata a jefa shi rikicin party ba. Bai kamata a jefa shi rikicin party ba. Wani yana gaya mai, ya ce sai da ya kusan sati a Abuja nan baya jihar sa akan rikicin party nan da ake ta yi. Yanzu ba maganan cewa a yaƙi 'yan ta'addan jihar sa ba ne suke ɗaukan mutane, suke musu ɗauki daidai, suke koransu daga mazaunansu, Suke kashe su. Yanzu ba ta wannan ake ba, ana maganan fati ne. Wa zai zama shugaban fati, waye aka soke, wa za a dora.